Masu kallo da sauraron mu mabota kallon tashar Hausa Bakwai, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci cikin wannan shiri na Mu Zagaye Duniya daga tashar Hausa Bakwai tauraruwa al'umma, inda ni Abdulaziz Garba zan gabatar muku da labaran duniya. Yau za mu fara da jaridar Actu Cameroon, inda a shafinta ta rubuto an gano lita 4,425 na man fetur da aka kama a yankin Littoral na ƙasar Kamaru ta hanyar yaƙi da zamba da sayar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba. An yi nasarar hakan ne a ƙarƙashin tsauraran umarnin ministan ruwa da makamashi Gaston Eloundou Essomba daga ranar 24 zuwa 26 ga watan Yuni 2026. Sai kuma jaridar Aminiya, a shafin ta ce 'yan bindiga sun kashe limami da wasu mutum uku a Sokoto. Mun kira jami'an tsaro domin su kawo mana ɗauki, har ma muka yi alkawarin ba su kuɗin man fetur, amma ba su zo ba. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe wani limami da wasu mutum uku tare da yin garkuwa da mazauna ƙauyen Ilera da Wagware 12 a ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto. Jaridar TRT Hausa, shafin da ita ta nakalto an gurfanar da ƙarin mutum 17 bayan tuhumar 33 bisa zargin kisan malamar Islamiyya a Kaduna. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar, ya ce an gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu a ranar 25 ga watan Yuni 2026. Jaridar Citoyen, a shafin ta ita ta nakalto rundunar 'yan sandan Kamaru na ƙara ƙarfinta. A birnin Yawunde, jami'an 'yan sanda 51 daga yankuna 10 na ƙasar sun kammala horo kan kiyaye zaman lafiyar jama'a da gudanar da taron jama'a tare da halartar jami'an tsaron ƙasar da wakilai daga ofishin jakadancin Spain. Sai kuma jaridar BBC Hausa, shafin da ta ce ko sakamakon zaɓen 2023 zai iya zama madubin 2027. Tun bayan da jam'iyyun siyasa a Najeriya suka kammala zabukan fitar da gwanayen da za su tsaya musu takara a zabukan 2027, wasu 'yan ƙasar suka soma hasashen sakamakon zaɓen da ke tafe ta hanyar kwatanta shi da na 2023 da ya gabata. Jaridar Mali wannan a nata shafin ta rubuto alkalan kotun ICC uku sun kalubalanci takunkumin da gwamnatin Trump ta kakaba a wata kotun tarayya ta Amurka, suna yin Allah wadai da cin zarafi kan 'yancin kai na shari'a da keta dokokin Amurka da na duniya. Shari'ar dai ita ce farkon takaddamar shari'a da ba taɓa ganin irinta ba tsakanin Washington da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. Jaridar TRT Hausa, shafin da ita dace an kama mutane 10 da ake zargi da kashe shugaban ƙungiyar Fulani ta MACBAN na jihar Benue a Najeriya. An kama waɗanda ake zargin ne a ranar 27 ga watan Yuni da daddare a yayin wani samame da sashin dabaru na rundunar ya gudanar a ƙaramar hukumar Otukpo, in ji mai magana da yawun 'yan sandan jihar Benue. Za mu karkare ne jaridar DW Hausa, a shafin ta ce mutanen da girgizar ƙasa ta hallaka a Venezuela ya kai 1,430. 'Yan agaji sun zakulo wani yaro mai shekaru 11 a raye bayan shafe tsawon kwanaki 3 a ƙarƙashin baraguzan gine-gine. To madalla, masu kallo da sauraron mu, insha Allah za mu tafiyar da wannan shiri a daidai wannan lokaci tare da Alhaji Yaya Barista. Insha Allah tare da shi za mu yi filla-filla ga waɗannan labaran duniya da muka kawo muku a daidai wannan lokaci. Yaya Barista, barka da wannan lokaci.
To, barka Abdulaziz da sauran masu kallo da sauraro duk inda suke.
Kai tsaye za mu fara jaridar Actu Cameroon na nan ƙasar Kamaru, inda suka rubuto ta nakalto cewa an gano lita 4,400.
425 na man fetur da aka kama a yankin Littoral na ƙasar Kamaru ta hanyar yaƙi da zamba da sayar da man fetur ba bisa ƙa'ida ba. A yi nasarar hakan ne a ƙarƙashin tsauraran umarnin ministan ruwa da makamashi Gaston Eloundou Essomba daga ranar 24 zuwa 26 ga watan Yuni 2026. Alhaji Barista, wannan labari kasan labari ne wanda kuma so da dama ana gano ire-iren su, musamman nan ƙasar Kamaru, wanda wannan ƙoƙari ne na ministan ruwa da makamashi. Kuma waɗannan tsirarun matasa, ba za mu iya mu ce dai a ƙasar Kamaru kaɗai suke gudanar da harkokinsu ba, akwai ƙasashe a nahiyar Afirka waɗanda suna safara man fetur ta hanyar da ba bisa ƙa'ida ba, waɗanda kuma wannan karon an gano su. Kuma akwai wani lokacin da ma adadin waɗanda aka kama, ko in ce man fetur da aka kama, ya zarce ma 4,000. Akwai lokacin da ya zarce 4,400 da wato 25. Wannan karon dai 4,000 ne dai da 425. Kuma ana ganin cewa kamata ya yi a ci gaba da gano ire-iren waɗannan wato ainihin matasa. Idan ka duba ta wani ɓangare, yana haifar da duk da tattalin arzikin Kamaru.
Da farko No. Da farko, kama mai ko kuma galoli na man fetur a ƙasar nan, abu da ke so mutane su san cewar na farko, wannan man yana fitowa ta Najeriya ne, ta Limbe, wadda kowa ya san hanyar ɗin. Ai gwamnati ta san hanyar ɗin, me yasa ba za a toshe wannan hanyar ɗin ba? Abu na farko kenan. Abu na biyu, wannan man suna fito da shi ta Bakasi, wanda kowa ya sani. Me yasa ba za su toshe wannan hanyar ɗin ba? Bari in gaya maka, harkar man nan da kake gani, harkar man nan da yawa da yawa mutanen da nake gaya maka, mutane da yawa sun yi kuɗi a kai kuma suna kan yin kuɗi a kai. Na farko. Abu na biyu, harkar man nan ba ƙananan mutane suke yin wannan harkar ba fa. Ka daina ganin su yara yara nan da sauransu, manyan mutane ne, attajirai.
Waɗanda suna sa su a kan
Ina gaya ma, manyan mutane ne, attajirai suke saka kuɗaɗe, suke saka hannun jari, suna business. Wannan kawai ma'aikata ne, ka gane ba? Su kansu jami'an tsaron, musamman douane, custom, ai da su ake ci. Duk abubuwan da suke fitowa a kan frontier nan da hanyoyi na smuggling din da hanyoyi wanda suke clear ɗin, gaba ɗaya da douane suke ci. Kuma su kansu sun san da su wane ne suke kawo wannan man, kuma su wane ne suke ci tare, ai sun sani. Yau ka je bakin ruwa na Limbe nan, yau yau ɗin nan ka je bakin ruwa na Limbe, ka ga yadda ake fitar da man ɗin, ka ga yadda suke fitar da man ɗin a kwale-kwale, ka ga yadda suke shigo da man ɗin littoral, ka je ka gani. Ai sun san su wane ne suke fito da man ɗin. Abdulaziz, akwai wani abu ɗaya a ƙasashe mu a Afirka ko a Kamaru, middin za a bar matasa kara zube babu aikin yi, to ba ta yadda za a yi kuma a iya hana su irin wannan aiki na smuggling ɗin, ka gane ba? Abu na biyu, middin ba za a inganta matatun man fetur ko kuma a inganta abubuwa na ƙasa ba, domin yadda al'umma za su samu ci gaba, za su samu mai a cikin rahusa, a cikin sauƙi ba, ba za a taɓa barin wannan business ɗin ba. Duk da an kama yanzu, ai ba yau ake kama ba, wa'anda ake kama ya ake yi da su? Bayan an bayyana mana fotuna da bidiyo lokacin da aka kama, daga baya kana samun wani labari daban, kana samun wani labari wanda aka kama nan ga yadda aka yi da su, kana samun wani labari man nan da aka kama ga yadda aka yi da shi. Babu, ba za a ɗauki mataki. Bari in gaya maka, ba an bayyana an kama ba, ai akwai manyan su, manyan suke zuwa su zagaye su samu wannan chef douane ɗin ko su samu wannan commandant ɗin. Eh, dole ne su je su samu kuma su yi récupérer man su. Bari in gaya maka, ba sa ɗaukan man, ba sa tafiya da man ɗin, ka gane ba? Za su je su samu manyan ɗin, su shirya da su, su samu su ba su abin da za su ba su yi récupérer man su. Bari in gaya maka, arewacin ƙasar nan gaba ɗaya business ɗin ake yi. Ka je mani Garwa, ka je Ngaoundéré, ka je Marwa, wani ka je ka ƙirga man gidan mai guda biyar masu rai da lafiya a garin Marwa, babu shi.
Ingantattu.
Kowa ya sani. Na sa abu ne muke faɗa. Ka je ka ƙirga mani gidan mai guda biyar masu rai da lafiya a garin Garwa, babu su. Gidan mai masu rai da lafiya guda biyar a jiha gaba ɗaya, jihar Ngaoundéré, Adamawa complet, babu su. Sai ka tambayi kanka, da wani mai mutane nan suke amfani da shi? Man Najeriya ne.
Shigowa suke.
Akwai attajirai a Garwa, Marwan, Ngaoundéré wanda suke sayan motoci golf golf masu ƙarfi, irin wannan galolin da ka gani, irin su ne. Suna da yaransu musamman wa'anda suke zuwa Yola, Jimeta ko kuma Barnake ko Mubi, suke zuwa a nan. Daga nan tanki zai tsaye da mai a saka a manyan drum drum.
Suna da motocin da suke ɗaukowa a Diron, suna da motocin da suke ɗaukowa a galan galan, su aikin su kenan. Akwai masu moto wanda za su je su sayi moto sabo fil a Yola ko a Jimeta ko a Barnake, su ɗoro manyan galan galan kusan guda 10 a bayan moto su dawo da shi cikin Garwa. Wannan man ka je ka ga yadda ake sai da shi a Garwa da Marwa da Ngaoundéré. Me yasa gwamnati ba za ta inganta matatun man fetur da gidajen man fetur a wannan yankunan ba domin a hana man Najeriya shigowa? Ba zai taɓa yiwa ba. Ana ci da su duwan ɗin da suke a Istron a arewa mai nisa gaba ɗaya, Adamawa, Garwa, Marwa, gaba ɗaya da su ake ci. Akwai ma wa'anda jami'an tsaron da wa'ansu su da kan suke ganin abun harkar kuɗi suke sayan motoci su ba wani ya yi masu jere. Kana Garwa, wani babban soja ko wani babban don sai ya sayi mota uku, huɗu, biyar ya baka. Ka saka yara a yi jere su kawai, ka je ka bashi lissafi kawai, kai ya raɓe a bayanka.
Harkokin man fetur ba bisa ka'ida ba iya
Harkokin man fetur ba iya ga nan ba ne.
Ba na cikin ƙasa ba ne suke
Ba no, na Najeriya ne.
Suke shigowa.
Man Najeriya ne suke shigo da shi.
Wasu sukan kwasa daga cikin ƙasa. Akwai wasu labarun da suka bayyana ba Alhaji ba sa labaru ne kuma sayayyan labaru. Ana kwasa ne daga cikin ƙasa ana zuwa sayarwa ƙasashe makota, wanda a tunanin su waɗannan ƙasashe makota cikin ƙasa Kamaru nake nufi.
Ana kwasa cikin ƙasa a ina? A ina? A ina ake kwasan shi?
A ina ke kwasan shi? Kamar ya ba mu da man fetur ne? Muna da man fetur mana, Alhaji Abbas.
Abdulaziz, bari in gaya maka.
Wanda kake faɗa waɗannan shigowa suke, na san ɓangaren da kake faɗa ta Limbe da su wane ne. Akwai waɗanda kuma daga cikin ƙasar suke, waɗanda ana gano su matasa ne, idan ma suna shugabannin su wannan ɓangaren su ne, ba bankaɗo su ne, amma suna kwasa su je suna sayarwa, kuma ƙasashen da suke sayarwa ƙasashe ne makota na ƙasar Kamaru.
Kaman ina da ina?
Wanda a tunanin kamar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka alal misali, da wasu ƙasashen su Gabon da sauransu, wanda a tunanin su waɗannan ƙasashe za su sayar da waɗannan man fetur da tsada domin wato samun kuɗaɗe da sauransu.
Abdulaziz, ina gaya maka harkan business ce. Ina gaya maka harkan business ne, harkan kuɗi ne. To ina tabbatar maka ko na Najeriya da suke shigo, ai ba nan kawai ake shan shi ba, ai suna kai shi RCN da kasan Afirka ta Tsakiya ne. To bari in gaya maka, idan ka ce mani misali a Najeriya, Neja Delta, ƙungiyar MEN lokacin da take yayin ta zamanin Ebele Jonathan da zamanin Yar'Adua har aka fita musu minista, ƙungiyar MEN yadda suke fasa bututun man fetur da na kan teku da na daji, suna kwasan mai, suna satan mai, suna yin dro dro, suna cigo da shi kamar suna shigar da shi Benin da sauransu da wasu ƙasashe daban-daban. Ai wannan ƙungiyar babu isu a Kamaru, ai babu irin wannan ƙungiyar MEN masu fasa bututun mai, masu zuwa rufanaren ko gidan ko matatan mai na Limbe na Sonara nan misali, su fasa su ɗauki mai, ai babu su. Sai a gaya mana ta ina suke abun. Bari in gaya maka, Abdulaziz, in ka iya zama a Afirka za ka yi kuɗi. Ka gane ba? Shi zaman Afirka iyawa ne. Zaman Afirka ba maganan wai doka da oda, ba maganan waye waye. Zaman Afirka nan business ne, kuma suna da iyayen gidansu, iyayen gidansu kuma suna ci da gwamnati. Sai ka gaya man wa za a kama, wa aka jefa a fursuna, wa aka hukunta. Wannan man ai ba yau ake kama mai a Kamaru ba. Duk man da ake kamawa ina ake kai shi?
Shi yasa abubuwan suke ta maimaita.
Kana samun sakamako shine nike. To ya za a hukunta su? Suna da manyan su. Wa zai hukunta su? Mai hukunta ka shine babban ka.
Masu daure musu.
Sai ka gaya mani wa zai hukunta ka. Mai hukunta kan din da shi ake ci. Sai ka gaya mani wa zai hukunta ka, ko kuma wanda zai hukunta ka din yana da alaka da mai gidanka, ko mai gidanka yana da alaka da wanda yake da alaka da shi. Abun ambelom ne kawai, ba wani abu ba ne. Ka bar wannan, ka gane ba? Ni wannan abun ba abin da gwamnati yanda za su yi a yi magani irin wannan matsalolin ne. Ba magana a rurrufe ba, ba za su rufe ba.
Ta inda suke shigo.
Kaga ba za su rufe ba. Ina gaya maka su wane ne akan hanyar da su ake ci. Abdulaziz, hanyar mu ne fa. Ina gaya maka abin da muke gani ne.
Takamamme kake gani?
Muna gaya maka abin da muke gani ne yau.
Idan ma ba za a daƙile gaba ɗaya ba.
Idan ka koma arewacin ƙasar nan gaba ɗaya, ba inda ba mu sani ba, hanyar mu ne. Muna ganin kuma inda suke cuwa. Ka gane ba? Ina tabbatar maka jami'an tsaron mu, wa'ansu da yawa daga cikinsu, musamman wanda ake turawa daji, wanda suke akan hanyoyin nan, duk da su ake ci. Akwai kuɗaɗen da suke saka ma. Ai wannan mutane suna da ƙungiya, ai su ba mahaukata ba ne, ba kara zube suke ba. Suna da ƙungiyan da duk sati suke haɗa kuɗi. Akwai adadin kuɗin da ake ba babban da yake a wannan wajen ɗin. In har aka ji an kama memban su ɗaya, za a kira wancan babban: ya aka yaran ka suka kama mana yara? Ya aka a kai tsaye ne, ko awa 2 ba za su yi ba, za a bar su. Domin menene? Shi na da nashi kason da yake sako mashi. Haka ake yi, ka gane ba? Idan gwamnatin Paul Biya tana so ta yi magani irin wannan matsalar, dole ya yi kuskurima tun daga jami'an tsaro.
In ana so a yi maganin irin wannan matsalar, tun daga jami'an tsaro za a fara maganin, musamman su police da su duwan waɗanda suke zama a kan frontier nan. Ka gane ba? Dole ne su za a fara yin makuskuri ma tukuna, kuma a saka hukuma me ake kira zamanin corona Najeriya an yi kotun tafi da gidanka. Ka gane ba? Idan aka kama masu laifin nan, ba wani renvoi, ba wani a ɗaga shari'a a yi waye waye, an tabbatar da laifin su, kai tsaye ne za a yanke masu hukunci. Ka gane ba? Kuma hukuncin nan ya kasance cewar ya yaɗu, kowa ya san ga hukuncin da aka yi masu wane akan laifin kaza. Ka gane ba? Kuma dole ne a inganta, a saman ma matasa aikin yi. Middin ba a saman matasa aikin yi ba, ba yanda za a hana wannan abun ne, ba zai taɓa yiwa ba. Dole ne kake gani yanzu a ƙasar nan gaba ɗaya, in mata mahaukata a manyan biranen da ake da su gaba ɗaya, birnin Duwala da Yawunde ne kawai da yake da gidajen man fetur na 'yan kasuwa da sauransu da na kamfanoni da sauransu. Amma in ka cire bayan Duwala da Yawunde, ka gaya mani ina ne a ƙasar nan gaba ɗaya inda yake da yawan gidajen man fetur? Amma in ka wuce nan jihohi guda uku a arewacin ƙasar nan, ka ɗauka har da Este, ba za ka je ka samu irin gidajen mai Bertuwa, ka samu irin gidajen mai da yawa haka nan, ba za ka same su ba. Saboda menene? Saboda in ka je ka gina gidan mai a can ma mutuwa za ka yi, ba abin da zai yi. Domin kai a farashin da za ka ɗauki man Kamaru ko a farashin da, domin a gwamnati ba za a barka ka kawo man Najeriya ba, a farashin da za ka ɗauki man Kamaru, suna can da suke so mai da naira, masu saidawa lita lita, galan galan nan, to wallahi tallahi za ka samu bambanci kusan 150, kusan 150 ko 125 za ka samu bambanci a tsakaninsu. In za ka je ka zuwa motan ka lita 20, za ka samu farashi rage 150, nawa za ka zuba? Ba za su je gidan mai ba, ba za a sha mai a gidan mai ba. Sai yan bumburutu nan da ka gani su ne man su ya fi sauƙi, domin man Najeriya ne da naira suke sayan sa. Ka gane ba? To saboda haka dole abun yana na rikici a gwamnati. Gwamnati in tana so ta ɗauki mataki, akwai hanyoyi da dama za a soma ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, har a karya al'amari ne. Amma ba haka ba, ba yanda za a yi da su, shine kawai.
Madalla Alhaji Barista, bara mu taɓo ɓangaren tsaro kuma a tarayyar Najeriya, inda jaridar Aminiya shafinta ta ce 'yan bindiga sun kashe limami da wasu mutum uku a Sokoto. Mun kira jami'an tsaro domin su kawo mana ɗauki, har ma muka yi alkawarin ba su kuɗin man fetur, amma ba su zo ba. Wasu 'yan bindiga da ake zargin masu garkuwa da mutane ne sun kashe wani limami da wasu mutum uku tare da yin garkuwa da mazauna ƙauyen Ilera da Wagware 12 a ƙaramar hukumar Goronyo ta jihar Sokoto. To gashi nan dai kuma idan muka duba, tana ɗaya daga cikin jihohi ko da take fuskantar wannan ƙalubale a ƙasar tarayyar Najeriya, wanda har ila yau abin da yana daɗa tada hankali sosai, wanda ya kai ga 'yan ƙauyen ma da karan kansu wani lokacin masu kan kira ga gwamnati ko in ce ga jami'an tsaro akan cewa sukan ɗan ba su wato na goro ko na hanya domin wato kawo musu ɗauki akan abin da suke fuskanta a ƙasar tarayyar Najeriya, musamman a ƙauyuka ko karkara karkara. Alhaji Barista, me za ka iya ƙarawa kan wannan al'amari da taɓarɓarewar tsaro?
Abun da yake faruwa a jihar Sokoto, Niger, Zamfara, Kebbi, Katsina, Kaduna, abu ne fa har kullum muna maganar sa akan cewar gwamnati kullum matsalan, kullum ina maganan cewar matsalan a Afirka, Afirkan mu, kamar yadda muke magana man fetur kaza kaza a Kamaru, Afirkan mu idan an ga daman kawo zaman lafiya ko an ga daman yin maganin matsalan da take damun al'umma fa, akwai hanyoyi da yawa wanda za a bi a yi maganin su. Matsalan tsaro a jihar Sokoto da Zamfara abu ne wanda ya zama kaka gida, ya kamari, duba ga ganin cewar har da Katsina, duba ganin cewar har izuwa yanzu jami'an tsaro da gwamnatin tarayya ba su ɗauki hanyar ma ta hanya alama ma yin maganin al'amarin ba. Duba ganin cewar kullum fa muna maganar cewar irin wannan abubuwan ɗin gaba ɗayansu kusan kamfani ne mai zaman kansa. Matsalar tsaron Najeriya kamfani ne mai zaman kansa. Akwai wanda suke zuba hannun jari wanda suke samun kuɗi ta fannin makamai na 'yan ta'adda, akwai wanda suke samun kuɗi ta fannin budget na gwamnati da yake cirewa na matsalar tsaro, akwai wanda suke samun kuɗi ta ɓangaren kakin soja da 'yan ta'adda suke samu, akwai wanda suke samun kuɗaɗen shiga ta fannin diamond, zinari da sauransu wanda ake gina ake haƙa a Sokoto da Zamfara da Neja.
Akwai kuma wa'anda suke samun kuɗaɗen shiga ta fannin shiga tsakani na ainihin wato da sauran abinci da sauransu da wasu abubuwa na 'yan bindigan nan. In ba haka ba, ba yanda za a ce 'yan bindigan nan a ce har izuwa yanzu an kasa yin. Akwai wani bidiyo kwanan nan, cikin satin nan, bidiyon nan ya yi yawo a kan titi ne, har izuwa yanzu babu wanda zai ce maka, wasu su ce a Katsina, wasu su ce a Niger, wasu su ce a Kebbi.
'Yan ta'addan da suke wucewa kan mashin.
Har zuwa yanzu gwamnati ta kasa fidda wannan bidiyon a ina ne aka yi shi, kuma 'yan sanda ne suka yi shi. 'Yan bindigan nan sun zo sun tsaya da su baburansu.
Suna wucewa ne ko?
'Yan sandan nan, ai 'yan sandan nan abin da suka yi, ni a nawa ganin, a wani waje ba su yi laifi ba, wani waje kuma sun yi kuskure.
Wasu wa jami'an
'Yan sandan nan, na'am, domin ai su ba mahaukata ba ne. 'Yan sanda nawa aka kashe a filin daga da sojoji wanda ko aka raunata, aka karya, aka yanke musu kafa da sauransu, suna nan a wahale har yanzu, iyalansu suna nan a wahale. Ai su ba mahaukata ba ne. Duka 'yan sandan nan guda nawa ne? Ba su kai su 10 ba. 'Yan bindiga nan sun haura mutum 50, sun kusa mutum 100. 'Yan sandan nan duka idan ba su kai su 10 ba, duka AK-47 suke da shi. 'Yan bindigan nan ba kalan bindigan da babu ita a jikinsu. Idan suka ce za su yi harbi, 'yan bindigan nan idan suka tashi a kansu, ko naman 'yan sandan nan ba za a gani ba. Ai su sun yi suna da hankali da ba su taɓa su ba, ba su yi komai ba. Ai kiransu suka yi, suka ce su zo su wuce. Har wani ɗan sanda yana so ya shiga, wani daga ciki na zagin sa, baka da hankali ne, kaza kaza kaza. Idan ka kalli wannan bidiyon da kyau, ka ga yadda 'yan bindiga nan suke wucewa, 'yan sandan hasara musu suke yi. Yanzu 'yan bindiga nan da suka wuce, 'yan sandan nan me ya kamata su yi? Ya kamata su kira Nigeria Army, su kira sojoji. Suna kiran Nigeria Army a wannan lokacin, suka ba da wannan plan ga ta inda 'yan bindiga nan suke. Ina tabbatar maka, in an ga dama, kamin su isa inda za su je, wallahi duk inda aka tada jirgi guda ɗaya kawai, jirgi guda ɗaya kawai, wallahi ya isa ya gama da su.
Ba inda bidiyon din bai isa ba, Alhaji Abbas.
Shine nake gaya maka.
Wace fassara za ka yi wa wannan bidiyon?
To A yanzu wani mataki gwamnati har Izuwa yanzu
Wace irin fassara? Domin ba kasafa yake saurari irin wannan bidiyon ba. Kawai an ƙyale su, an bar su, ido na ganin ido, Fi sabilillahi.
Ina gaya maka, kuma da rana ne. Ina gaya maka, kuma har zuwa yanzu gwamnati da rundunan soja ba su ce kala ba akan wannan bidiyon ne har zuwa yanzu.
An kasa gane. Ba san kuma takamaimai a wace jiha aka ɗauka.
su ce komai ba. Ba san takamaimai a wace jiha ba, ba su bayyana ba.
Ikon
Ka gane ba? A yanda suka wuce, idan ana so a yi maganin wannan rundunan da ta zo ta wuce, 'yan Lakurawa ne, 'yan bindiga ne, su Bello Turji ne, Allahu alam, amma 'yan bindiga ne, 'yan ta'adda ne. Da idan aka tada jirgi daga Zamfara ko daga Sokoto ko daga Katsina ko a ina suke, wallahi jirgi ɗaya kawai ya ishe su, a bi da motocin soja ta ƙasa. A domin idan aka fara jefa masu bama bamai, kowa ya san watsewa za su yi, watsewa za su yi, wasu su shiga daji. To ya kamata a ce a bi da sojoji, wannan sojojin su bi su a cikin dajin ne. Ina tabbatar maka ko wasu sun tsira, kalilan ne za su tsira.
Haka ne.
Kaga an wato an gama da wannan rundunan din, aka bar su suka tafi salin alin. Allah kaɗai ya san inda suka tafi. Wala Allah ma su ne suka kashe wannan mutanen limami uku nan da limami da mutane uku nan, wala Allah ma su ne.
Ba mamaki.
Ina suka je, me suka je suka yi, amma an bar su. Shine nike gaya maka ba.
Ya ba za a zargi gwamnati ba?
Ba za a shine kullum nike gaya maku cewar Kamfani ne mai zaman kansa, da yawa sun saka hannun jari a ciki, suna samun riban su a cikin harkar matsalan tsaro na wannan, kowa ya sani.
Wajen kawo tsaro.
Wani abin da muka sani ne. Akwai wani masanin harkar tsaro, mutumina ne, kullum muna tattauna da shi, Dr. Yahuza Getso. Dr. Yahuza Getso masanin tsaro ne, kullum ina magana. Ko shekaran jiya ya tura da wani bidiyon sa inda yake maganan cewar gwamnati da jami'an tsaro sun san inda 'yan bindiga suke, sun san mafakarsu, sun san mazaunarsu, kamar yadda shi ma ya san inda suke, ya san mafakarsu, ya san mazaunansu. Ai shi na zuwa wajensu, shi ma ya san inda suke. Ai yana gaya ma jami'an tsaro, kuma iya jami'an tsaro, ai me yasa har yanzu jami'an tsaro ba su fito suka kalubalance shi ba? Dr. Yahuza Getso har izuwa gobe yana fito ya kalubalanci sojojin Najeriya akan cewar wa'annan 'yan bindigan sojoji sun san inda suke, sun san lungunsu, sun san komai nasu, sun san shige da fitinsu. Fitan bidiyon nan zai bayyana mana abinda Dr. Yahuza Getso yake faɗa gaskiya ne.
Ka gane ba? Abin da ke faɗa gaskiya ne, saboda menene? Me yasa har suka fita suka wuce suka tafi ba ɗauki mataki a kansu ba? Zamfara nawa take? Sokoto nawa take? Idan ka tattara 'yan ta'addan Najeriya gaba ɗayansu, 'yan bindigan Najeriya, ka haɗa su har da na kudancin da Boko Haram da na arewan ɗin gaba ɗaya, ba su kai yawan 'yan sanda ko mopol masu jan kwala a Najeriya ba. Ba su kai yawan mopol a Najeriya ba. Ka gani ba? Idan aka ce wa'annan, ba wai na raina immigration ba, ko immigration, 'yan sandan shige da fice, ko immigration aka ce za su yaƙi wannan mutane, in dai za a yaƙe su da gaske za su iya da su, ba wai wani problem ba ne. To saboda haka ba ga dama ba, kuma ba a ɗauki mataki ba.
Haka ne.
Ba a yi ga dama. Idan ana so su Kabiru Adamu mai Vehicle Consulting, mai kamfanin wannan ɗin bincike akan tsaro, da su kan shi kansa yana da kamfaninsa, Dr. Yahuza Getso da sauran suna nan da yawa irinsu. In gwamnatin tana so ta yi amfani da su, in ta gwamnatin tana so ta yi maganin 'yan ta'addan nan, inda gaske ne, ba su sani ba, a yi amfani da su wa'annan shahararrun mutanen da suka san inda 'yan bindigan nan suke mana, a yi amfani da su mana, a yi aiki tare da su mana. Akwai Manjo Janar, na manta sunan shi, wane ne, Bello, tsohon gwamnan mulkin soja a Kano, ya yi maganan cewar dole ne in ana so a yaƙi wannan 'yan ta'addan ɗin, dole ne a yi amfani da hikima na zamani da abubuwa na zamani. Bayan da za a ce 'yan bindiga suna TikTok, suna yanan gizo. Kwana na ga kwamishinan 'yan sanda gaba ɗaya na ƙasa wai ya haramta ma 'yan sanda yin TikTok da yin Facebook da sauransu da sauransu. An haramta musu su shiga social media da sauransu. To me ya kawo wannan? Su ɗan bindigan ba an bar su, me yasa ba za a ɗauki mataki akan 'yan bindiga ba? Ka gane ba? To shine matsalar tsaro, kamfani ne, sai dai a yi ta addu'a ranar da kamfanin ya mutu, to a ranar kam za a gama da su. Amma wanda suke amfani da wannan ko kuma wanda suke samun kuɗin shiga, Allah kaɗai ya san yawansu.
Za mu ci gaba da jaridar TRT Hausa, shafin da ta ce an gurfanar da ƙarin mutum 17 bayan tuhumar 33 bisa zargin kisan malamar Islamiyya a Kaduna. A cikin wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar DSP Mansur Hassan ya fitar, ya ce an gurfanar da waɗanda ake zargin a gaban kotu a ranar 25 ga watan Yuni 2026. Wannan kiraye-kiraye ne wanda kuma al'umma dama suka yi fatan hakan, wanda kuma akwai waɗanda dai aka sallame su. Alhaji Barista, ka san labarin sosai. Kusan ina ga 30 ne waɗanda dama matasa ne, an kama su kuma ake zargin suna da hannu akan kashe wannan baiwar Allah, wanda daga bisani dai an sallame su. To ga wasu ƙarin dai 17, wanda ma wasu labarun na kiyasta cewa ya zarce hakan. Ya yi ganin wannan ƙoƙari na jami'an tsaro, musamman wannan jiha ta Kaduna, biyo bayan wannan hallaka matar da aka yi, wanda kuma ya tada hankalin mutane sosai. Ita bata ji ba bata gani ba, kuma ake zargin cewa ta sace yara ko ta sace wato ainihin yaro a wannan wato jiha ta Kaduna, wanda an hallaka ta hallayira, wanda ila yau al'amarin dai ana ci gaba da gurfanar da waɗanda ake zargin suke da hannu akan hallaka ta. Me za ka yi cewa kan haka, Alhaji Barista?
A hali yanzu ina ga kusan duk an gama gurfanar da su a shari'an farko. Aƙalla muna bibiya kusan mutum 113 ne.
A halin yanzu.
100 da ɗoriya dai, wanda yanzu ina ga 13 nan su ne na ƙarshe wanda aka gurfanar da su. Akwai lauyoyi da masu gabatar da ƙara da sauransu, duka wanda suka shiga al'amarin. Mr. Ordinary President Ahmed Isa, mijin matan nan, ya ba ya da amincewansa Human Rights sun shiga maganar ɗin, kuma ainihin wato sun ɗauki lauyoyi da sauransu sun shiga maganar ɗin, kuma za su bibiyi maganar ɗin har inda ƙarfinsu ya ƙare. Muna fata Allah ya saka mai da alheri, domin mutum ne wanda yake da ƙoƙari, kuma irin wannan abubuwan ɗin muna bibiyansa, kuma yana taimaka ma wa'anda suka shiga tension irin wannan. Abu na farko. Abu na biyu, abubuwan da suka faru a Mararraban Jos abu ne wanda yake in za a bi ƙa'ida na doka, ainihin wato wa'annan mutane, ba mu ce duka 100 da wani abun ba suna da hannu, domin irin wannan abu ya faru akwai wanda bai ji bai gani ba ma zai shiga hannu. To bincike zai tabbatar, zai tace ainihin wato, domin akwai su bidiyo da dama.
Domin akwai wani wanda yana da farar riga, wanda ake tambayan shi kaza kaza, ya ce ai wanda sun kashe ta shi kenan. Ina tunanin har da shi cikinsa aka kama su. Akwai dai su bidiyo da fotuna da sauransu, duka za a yi amfani da wannan ta fannin ƙwarewa ɓangaren shari'a, za a tace ainihin wato wa'annan mutane.
Me ya ce tunda sun kashe ta, tunda sun kashe ta shi kenan?
Wai za a yi maganin satan yara kaza kaza. Bidiyon shi na nan yana yawo, an yi capturing fotunan shi da sauransu, suna nan da yawa. Abu na farko. Abu na biyu, garin Mararraban Jos gari ne wanda yake dole ne, ya zama dole ne al'umma manyan garin su tashi su gyara garin. Garin yana da matsaloli guda uku. Na farko, garin din wato shi zan ce maka Carrefour ne, kamar in ce maka Dokayo kenan ko kuma Laddo a nan kenan. Misali, gari ne wanda yake akan Carrefour, ka gane ba? Garin Mararraban Jos, duk wani direban babban motan da ya taso daga kudancin Najeriya ko daga arewacin Najeriya zai zo ya yi parking a nan. Garin Mararraban Jos gari ne wanda ya rarraba, ya ɗauki jihohi daban. Daga nan ma ana ɗaukar hanyar zuwa Niger State, zuwa Jos, Plateau State, zuwa ina ina ina, Kano da sauransu. Wato ki garin ɗin Carrefour ne. To garin yana da matsaloli kamar me? Matsalolin garin, yana da matasa da yawa waɗanda suke baƙi ne wanda ba su da aikin yi. Yana da ɓarayi da yawa a garin ɗin. Wato yawanci wato garin ɗin, ina gaya maka, akwai 'yan banza da yawa wanda suke taruwa a garin ɗin, ka gane ba? Akwai hattana mata masu zaman kansu, akwai su a wannan garin ɗin, kuma suna ji suna gani, suna ba su gidajen haya a garin ɗin. Abu na biyu, abu na uku, garin ɗin, garin Mararraban Jos, gari ne wanda yake tattara ne, ka zo na zo ne, ka gane ba? To yana da kyau ya kasance cewa dole ne su tashi. Ai sun taɓa kashe DPO a kusan shekara 20 da kusan shekara 30 a tarihi, sun taɓa kashe wani DPO a garin, kwamishinan 'yan DPO ne na garin. 'Yan garin Mararraban Jos sun taɓa kashe DPO a garin, ka gane ba? To gari ne wanda dole ne idan manyan garin, kuma ya garin ya haifi manyan mutane sosai, dole ne su tashi su gyara garin, domin garin ya ci baya. Kuma kashe wannan baiwa Allah ɗin da aka yi, wallahi Allah ba zai bar su ba, jininta ba zai tafi a banza ba. Kuma akwai bidiyon da ya bayyana cewar an ga, akwai bidiyon da ya bayyana ga su dan sandan ko DPO yadda ya janyo hannunta ya zo ya miƙa wa mutane. To duka abin da za mu faɗa dai, mai girma gwamna ya zo kuma ya yi bayani, na bibiye shi, ya yi bayanai masu kyau, masu mahimmanci sosai. Kuma Allah ya sa yana tare da malaman da duk duniya ta yarda da su, irin su Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun, tare suka zo. Shi Dr. Ahmed Ahmed Gumi shi ma kansa ya zo ta'aziyya, amma shi ya fara zuwa. Gwamna ya zo da shi Yusuf Sambo Rigacikun. Ina tabbatar muku da cewar za a ba gwamna shawara, duk da ya yi magana a gaban duniya, a gaban 'yan jarida, cewar shi DPO da 'yan sandan duk ba za a bar su ba, duk za a ɗauki mataki a kansu. Kaga idan aka ce za a bi doka fa, mutanen garin Mararraban Jos da yawa, kaga dole su za su biya ainihin wato diyan wannan matan. In ba su ba, a ƙa'ida dokar Najeriya yanzu diya za ta kama kusan naira miliyan 700 da kusan 73 ne ko da huɗu, ka gane ba? Idan ba haka ba, dole za a ƙaramar hukuma Igabi, ainihin wato a ƙarƙashin Igabi Mararraban Jos take, local government ɗin su, kuɗin ciyamomin su dole a kuɗin za a cire a biya. In ba haka ba, in ta kama ko gonakin su dole za a saida a biya wannan diyan. In ba haka ba, dole gwamnatin jihar Kaduna ita za ta biya wannan diyan ne, ka gani ba? To Wa'annan yara guda huɗu, maza biyu, mata biyu, kuma ko kasancewar su mijin matan nan da matan nan ma ba 'yan Kaduna ba ne, ba ma 'yan Mararraban Jos ba ne, ɗan Yola ne, mutanen Adamawa ne, ainihin wato ya zama ya kai su can.
Nauyinta ne.
Shi kuma mijin yana aiki a cikin garin Kaduna, domin kamar yadda na gaya ma, Carrefour ne, kamar Edea ne mu yauwa, kamar Edea misali, Edea za ka tafi Kirbi, za ka shigo Duwala, za ka tafi Yawunde, Carrefour ne. Haka garin Mararraban Jos yake, kamar wanda yake a Edea misali, zai zo Duwala ya yi aiki ya koma, haka mijin yake, ka gani ba? To wannan yanzu lauyoyi sun fito sun yi maganganu da dama akan wannan matsalan ɗin. Yanzu za mu jira mu ga alƙalai da binciken 'yan sanda. Kuma shi kansa mai anguwa, na ga ordinary president an gayyace shi a rediyon su. Shi kansa mai anguwa, na bibiyi bayanansa, wasu bayanai da mai anguwa ya yi, kusan zan iya ce maku shi kansa mai anguwa in ma ya ji tsoron 'yan sanda.
Imma kuma ya yi ƙarya, imma kuma ya ɓoye gaskiya, domin ya ƙaryata cewar DPO ya janyo wannan matan ya ba wa mutane. Kuma a cikin bayanansa an tambaye shi, ɗan jarida ya ce mai kai kana wajen, ya ce wai lokacin da ya je zai tsallaka jakin baban gida, akwai wani abun da yake da iyakan hanyoyin wanda ake muke kiran shi jakin baban gida. Ya ce tear gas, an harbo tear gas, tear gas ya kada shi, ana kan zuba mashi ruwa, an zuba mai ruwa, ya ce ya tashi zai tafi can aka riƙe shi, sai aka ce mashi, sai ana ce mashi ga nan har sun kona ta. To ya aka yi baka kusa ga matan da ga mutanen da a gabansu sun kama ta aka fisge hannunsu, ka zo kuma ka karyata ka ce ba haka ba ne a matsayin ka na mai anguwa? Mafi akasari masu anguwannin nan kanana, shi yasa kullum a shirye-shirye nake gaya maku, idan za a yi shari'a ko za a kada a kai wajen ƙananan masu anguwannin nan, domin mafi akasari matsorata ne. In ma ya ji tsoron 'yan sanda, in ma ya ɓoye gaskiya, amma shi kansa yanzu gaskiya za ta wannan doka za ta bi a kansa, in ma a tuɓe mai rawani, in ma shi ma hukunta, saboda a cikin bayanansa ya yi ƙarya, bai faɗi gaskiya a cikin al'amarin da ya wuce ba. A matsayinsa na mai anguwa bai kamata ba. Wani tsoro zai ji ma 'yan sanda? Su kansu 'yan sandan za a tuhume su, balantana shi mai anguwa. To saboda haka za mu jira mu ga matakin da gwamna zai ɗauka. Muna nan muna bibiya, insha Allah. Sun samu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Gwamnati ta ɗauki nauyinsu da shi kansa mijin ɗin, gwamnati ta ce za ta samu mai aikin yi, gwamnati za ta samu mai aikin yi, ta ɗauki nauyin yaran. Ahmed Isa ya ɗauki nauyin su ma a karatu, ya ba da naira 500,000 da shinkafa da sauransu. Akwai manya daga Zaria da jihar Kaduna sun ba da kyaututtuka da dama na danne masu tension, zafin da suke fama da shi. To muna fatan gwamna Uba Sani, kamar yadda ya ce zai bibiya, muna bibiyansa shi kansa, insha Allah mu ga matakin da zai ɗauka.
Madalla Alhaji Barista, bari mu karkare da BBC Hausa ta ce ko sakamakon zaɓen 2027 zai iya zama madubin na 2027, tun bayan da jam'iyyun siyasa a Najeriya suka kammala zabukan fitar da gwanayen da za su tsaya musu takara a zabukan 2027. Wasu 'yan ƙasar suka soma sashen sakamakon zaɓen da ke tafe ta wato ta hanyar kwatanta shi da na 2023 da ya gabata. To a ila yau dai ana ci gaba da wato duk iya ƙoƙari ko waɗanda jam'iyyun da an gada an fitar da waɗanda dai dama za su fafata, kuma waɗanda ake ganin cewa su za su iya kawo Najeriya sauyi ko ci gaba, musamman ɓangaren wato ababen more rayuwa ko kuma tattalin arziki. Ai jabari, ya kake gani hasashen da wasu suke, wasu ne dai suke nasu hasashen idan aka kwatanta da 2023 wanda ya gabata, ga kuma shekara mai zuwa ko ake sa ran za a yi zaɓen 2027, babban zaɓe a ƙasar tarayyar Najeriya? Menene hasashen ka game da wannan zaɓe, musamman idan ka yi duba da halin ƙasar tarayyar Najeriya a
Hasashe na ɗaya ne, Abdulaziz, hasashe na ɗaya ne, zalunci ne kawai, ba wani abun da za a samu.
Zalunci kamar ya magancewa ko?
Madalla, madalla. Ina tabbatar maka Tinubu ya gama zarcewa. Ka gaya ma kowa, Tinubu sai gama shekaran shi 8.
Zaɓen 2027?
Eh, ka gaya ma kowa, ka gaya mani.
Me yasa ka ce haka?
Madalla. Shekaran jiya kotun koli, kotu ta yanke hukunci, ta soke lasisin NDC, jam'iyyar da Kwankwaso da Peter Obi, ba haɗaka ba ne, Kwankwaso da Peter Obi suka tsaya mata takara. Hukumar zaɓe ta ce za ta bi umarnin kotu. Satin da ya wuce kotu ta soke lasisin ADC, jam'iyyar da Atiku da Amaechi suka tsaya mata takara.
ADC ita ce Haka ne.
Hukumar zaɓe ta ce za ta bi umarnin kotu. A gaya mani saura wane ne? Babu shi.
Aikin gama ya gama.
Kwankwaso da Atiku sun kasa haɗa kansu. Kwankwaso ya kasa, a Peter Obi ya ce ba zai bi Atiku ba. Obi da Atiku sun kasa haɗa kansu. Atiku da Kwankwaso sun kasa haɗa kansu. Ka gaya mani wane ne? PDP dama ba a maganarsu. Ka gaya mani tsakanin Kwankwaso, Obi, Atiku, Amaechi, Tinubu ka Shettima. Ka gaya mani su sun kasa haɗa kansu, ADC da NDC din har yanzu suna da shari'a a kotu wajen ainihin wato musamman ita NDC wanda shi ainihin wato suke da rigiman shugabanci da shi wannan matashin ɗan Gombe ya kai karansu a kotu. Har izuwa yanzu Atiku bai da tabbacin takara. Bari in gaya maka, Kwankwaso da Obi ba su da jam'iyya, Atiku ma ba su da jam'iyya. Dama zuwa su kai 'yan asalin jam'iyya sun ce ba su yadda ba.
Suna shirya da su, sun ce bakin haure ne, sun zo sun ƙwace masu jam'iyya, sun shiga takara.
Idan na fahimce ka, babu wata Babu wata mai ƙarfin da za ta Tinubu.
Ka gaya mani wani dan adawa ne? Babu shi, babu shi. Babu wanda zai kara da Tinubu. Ina gaya maka, zaka ce na gaya maka, babu wanda. Ai zaɓen za a yi shi da mu insha Allah.
Ko?
Wancan ma an yi shi da mu, za a yi shi da mu. Ina tabbatar maka ba wanda zai kara da Tinubu, babu su. Domin yanzu ka ga rikicin inda ake so mutane ne waɗanda suke son su kwaci wannan mulki, kowa zai haƙura da interensa, ka gane ba? Kowa zai haƙura da wannan, su zo su dunkule, su haɗa kansu, su fidda mutum ɗaya tilo, ka gani ba? Ai a zaɓen fidda gwani ma cuwa-cuwa aka yi, ai sun yi ta cuwa-cuwansu, an ce Atiku ya ba da kuɗi, waye waye, kaza kaza kaza. Shi Kwankwaso da ya zo yana ta maganganunsa, yana ta maganganunsa, shi ba zai bi waye waye ba, ba zai bi waye waye ba. Obi yaron shi ne a siyasa, waye mutuwa ya tashi, gashi nan ya amince kuma a yanzu kuma shi ya zai bi shi a matsayin mataimakin shugaban kasa. A Kano, Komore Abdulsalam da Gawuna a ƙarƙashin Kwankwaso, yanzu an tsaye da Abdulsalam a matsayin ɗan takarar gwamna. Yanzu shi Gawuna an iya bashi mataimakin gwamna, ana ta bashi haƙuri, yanzu an bashi sanata a Kano ta Tsakiya, inda Rufai Hanga yake jagoranta a hali yanzu haka. Yanzu haka NDC suna zawarcin Gawuna kuma ya koma NDC saboda su tashi su bashi takarar gwamna. Su bashi takarar gwamna. Yanzu kuma gashi kotu duk ta rushe wannan lasisin jam'iyyun guda biyu. Ka gaya mana wani jam'iyya za su koma? PRP za su koma? In sun koma PRP, ita ma ba za ta yadda ba. Inda Shehu Buba yanzu ya koma a Bauchi, ba za su yadda ba. Ka gaya mani, akwai wata jam'iyya mai rogo, na manta sunan jam'iyyan, N wace ce, wanda Sanata Bala mai gwamnan Bauchi ya koma yanzu, ita dama ba ta ma da ɗan takarar shugaban ƙasa. Ita za su koma? In ta koma, su manyan ba za su yadda ba, kamar yadda ake samu rigima yanzu tsakanin Fantami a Gombe da su ainihin asalin tsofaffin yan PDP a Gombe. Shine matsalar din ai, ka gane?
Ya kake ganin makomar Najeriya, Alhaji Barista, idan Allah ya sa da ya Shi Tinubu.
Makoman Najeriya sai Allah. Eh, makoman Najeriya sai Allah. Yan Najeriya na farko, yan Najeriya suna so Allah ya cece su. Na farko su ji tsoron Allah. Da yawa, hatta na talakawan, wani aika-aika da suke da wani zalunci su kansu wa'ansu talakawan suke yi, bari in gaya ma, shi yasa Allah yake jarraban su da irin wa'annan shugabannin, ka gane ba? Wasu talakawan din, wani irin zalunci da suke da wani irin abun da suke yi, wa'ansun din kada ni ma dan Najeriya ne, ka gane ba? Domin kada ma su ji wai ina magana yan Najeriya su ce waye wancan dan Kamarun kaza kaza. Ni ma dan Najeriya ne. Saboda menene? Mun san halin mu ne, ka gane ba? Idan suna so Allah ya kawo masu canji, Albani Zaria ya faɗa, in ana so Allah ya kawo canji, dole ne mu fara canza kanmu kamin faman da muke a Kamaru kenan.
Haka ne.
Shine kawai.
Godiya ta musamman, Alhaji Barista. A nan za mu naɗe taburman shirin duba ga yanayin lokaci. Godiya ta musamman a ɗakin watsa shirye-shirye da Musadu injiniya, ƙarƙashin babban mai gida Malam Abdullahi Sadu muka jagoranci wannan shiri, da mai kula da yan jaridu Malam Zakari Sadu. Ni Abdulaziz Garba nake ce da ku mu haɗu gobe idan mai kowa mai kuma ya kai mu, inda za mu sake zuwa da sabbin labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.